Ina son yi amfani da daman in yi mana takaitacciyar nasiha dangane da kwanakin da muke fuskanta na ƙarshen watan Ramadan. Ramadana dai ya tafi, an ci biyu bisa uku, duk abin da ke baya saura sunan shi. To amma ku sani kuma aikin ba a fara ba, ko yanzu ne aka fara aikin, saboda daga daren da za mu shiga a yau zuwa ƙarshe nan ne ake tsammanin Lailatul Qadari za ta taho. Kar ku manta an yi jana'izan mutane da yawa kafin wannan Ramadana ta shiga. Kuma idan Allah zai amshi namu rayuwan ba zai shawara da mu ba, tafiya za a yi ba tare da shawara daga Allah ba ko jiran ra'ayinki ko ra'ayina. Duk sanda Allah ta'ala ya ba mutum dama irin wannan na lokuta ko na wuri, kama a ce Ka'aba, ko na lokaci a ce Juma'a ko Ramadana, to Allah ya baka dama ne na ka shuka alkhairai masu tarin yawa. Daga cikin abin da ya kamata kowa ya sake yi ma kansa a waɗannan kwanaki shine ka sake bitan ayyukan alkhairin da ka yi a baya, ka ruɓanya su a kwana 10 nan. Daga cikinsu akwai ciyar da dukiya fi sabilillah. Ka fitar da dukiya ka ciyar da ita, ka nuna ma Allah da gaske kake yi, kai ma Allah kana so ya maka da gaske. Dalilin da yasa na fara da dukiya saboda halin da 'yan uwanmu suke ciki. Yanzu ka ga duk sanda azumi ya raba biyu, duk yawancin masu taimako da agaji da wane ne duk sun gajiya su ma, duk an ja baya. Mutane yanzu ne kuma suke amsa sunan wahala da yunwa a cikin rayuwarsu. Ana fuskantar ranakun da ake so a zage a ibada. Wallahi wani mutumin idan ya fita tun safe sai bayan magariba zai shigo da abin da za a ci a gidan shi. Akwai waɗannan mazajen da yawa abincin gobe wallahi ba su da shi, wallahi ba su da shi. Saboda haka ku ciyar domin Allah. Wa anfiqu min malillahi alladhi ja'alakum mustakhlifina fi, haka ayan take. Ku ciyar daga dukiyar da Allah ya baku aro kafin ya karɓi abin shi. Sannan na biyu, tahajjud. Tahajjudi a tsaya a yi da gaske. Duk girman matsalanki da kike gani in ya je gaban Allah sauƙi ne. Duk wata damuwanki in ta je gaban Allah sunanta waraka. Saboda haka kar ku yi sakaci da sallan dare, kar ku yi sakaci da sallar dare, kar ku yi sakaci da sallan dare. Yana daga cikin mafi darajan abin da za ku mora a Ramadana waɗannan dararen da suke na ƙarshe. Duk wani abin da bai zama dole ba a rayuwanki ki rage ma kanki su, ki rage ma kanki su, ki taƙaita su. Yawon ɗinki, can karɓo samfur, can tsiya, can kasuwa, can kasuwa. Ba za ki mutu ba hajiya don baki ci nama ba, ba za ki mutu ba don baki je kasuwa ba. Iya abin da kika samu ki dogara ga Allah, ki ƙyale shi, ki fuskanci Allah. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo sallah yakan ce ma sahabban shi, sallu salatal muwaddi', ku yi sallah irin sallar mai ban kwana da duniya. Ku sa a ranku kaman kuna cikin sallan nan za a zara ranku, ba za ku bar masallacin nan ba. To haka shi ma azumi, wallahi ku yi azumi na mai ban kwana. Kun ga wannan shigowa watan nan da muka yi, na rantse da Allah ba ƙaramin rahama da jinƙan Allah muka iso gare shi ba, ba ƙaramin taimako ba ne. Yanzu har a cikin malamanmu da suke tafsiri a ƙasar nan akwai waɗanda ko aje da muka duba ko wanda ma yana gadon asibiti, tafsiri yake yi, ƙur'ani yake fassara, amma ba lafiya, ya kwanta ya rushe. To dama ce, ku yi amfani da dama. Sannan kuma ku taimaki 'yan uwanku, ku taimaki 'yan uwanku. Ba arziki ba ne kana wadata ɗan uwanka na wahala, kai ba mai arziki ba ne. Mai arziki shine wanda ke rufa ma ɗan uwansa asiri, musamman 'yan uwanku da zumunci ya haɗa ku da su. Ku yi musu aike idan ba za ku iya zuwa da kanku ba. Ku tabbatar musamman 'yan uwanmu nan da ke ƙauyuka waɗanda ba su da shi, ga wahalar rayuwa, galibinsu a irin wannan lokacin ne kaɗai suke iya cin alfarman ɗan abin da Allah ya bamu. Saboda haka a tuna su. Sannan kuma na uku, ku yawaita addu'a, ku yawaita addu'a. Mafi alkhairin abin da ku za ku roƙi Allah ita ce aljanna, sannan shiriya. Saboda duk wanda Allah ya yarda da shi to ba zai bar shi ya walakanta ba. Duk wanda Allah ya yarda da shi ba wai ya walakanta ba, duk wanda ya nemi ya walakanta shi Allah ya yi alkawarin sai ya ga bayan shi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, haka Allah ta'ala ya faɗa. Saboda haka ku yi iya ƙoƙari ku yi abin da za ku yi.
Ku rage ma kanku ɗawainiyan wasu abubuwa na duniya. Duniyan nan da kuke gani, 'yan uwa, wallahi duk wanda ya mai da duniya uba sai ya mutu maraya. Saboda ba za ku taɓa samun abin da kuke so 100% ba. Kar ma ki samu kanki hawan jini. Ba a samu. Idan aka samu abin da shi Allah ya fi so, haƙura ake a tafi a haka. Amma me ake so lallai sai an samu, babu wannan alkawarin. Don haka nan ku iya ƙoƙari ya zamto cewa kun raya dararen wannan kwanaki 10n ƙarshe, kuma addu'o'inku. Wasu sai su ce a sa a yi mana addu'a, a yi mana addu'a. Yana da kyau a yi miki addu'a, ya halasta a musulunci, yana da kyau. Amma ku sani babu addu'an da Allah ya fi girmama ta da mutunta ta kamar wanda ke da kanki kika yi addu'an. Kamar wanda ke da kanki kika yi addu'an. Addu'an da kika yi da kanki ita Allah ta'ala ya fi so, saboda kin fi nuna ma Allah subhanahu wata'ala cewa kin yarda shi yake yi kuma zai iya miki. Sannan ba laifi in ka roki wani ya taya ka, musulunci bai hana ba. Ina roƙo Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Muna da sanarwa guda biyu. Mu dai Allah da yau za mu fara.